Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin 'yar aikin karuwai kashi na 33. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan littafin naku mai faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da wa'azantarwa. Kamar kullum, Auwal Asa ke tare da ku. Akwai masu ƙorafin idan mun ɗora ba sa samu da wuri. Abin da za ku yi shi ne ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Taɓa alamar ƙararrawar sanarwa shine da mun ɗora shiri za a sanar da ku. Ga masu buƙatar a yi musu tallace-tallace kuma, sai ku kira ko saƙon WhatsApp a 07037795317. Zan yi amfani da wannan damar in sanar da ku katafaren shagon downloading ga masu buƙatar audio na duk littattafan da muke karantawa da ma wasu littattafan da kuke buƙata na Hausa Novels ko fina-finan Indiya fassarar Hausa ko fina-finan Hausa da ma dukkan fina-finan da kuke buƙata. Ku garzaya shagon Yaya Auwal da ke ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, bakin Arfo Gashuwa, ko ku kira shi a 07089441071. Kar ku manta, shagon Yaya Auwal da ke ƙofar gidan Idi Tarwa mai siminti, bakin Arfo Gashuwa. Sabarin ce ta fito ta ja tsaki ta ce, "Aikin banza, wa za ki nuna kula da miji?" Na ce, "Ke zan nunawa, ke me kika iya idan ba bacci ba? Zuwa na gidan nan bawan Allah ba kya ba shi haƙƙinsa. Gashi nan daga zuwa na saboda yawan amarci gaba ɗaya na kwashe vitamin C da B da E da D da F duk na kwashe su a jikinsa, babu saura ko ɗaya na bar ki nan. Ke gashi nan kullum sai karmashewa kike kamar ana yankar naman jikinki ana miya da shi. To babu minerals duk na haɗa na kwashe daga jikinsa. Ba abin da kika iya sai faɗa da bala'i." Sabarin ta ce, "Ke har wani daɗi zaki?" Na ce, "Fes ma kuwa, domin an ce yadda bakin mace yake ƙato, can ma haka yake ƙato. Ƙaramin baki, ƙaramin can wajen." Nawwar yana jin mu ya gaji da faɗan mu ya miƙe ya ce, "Yanzu duk ku akan wannan kuke faɗa?" Ya nuna antenarsa yana cewa, "To ku yanke ku raba ta, kowacce ta ɗauki tata." Na ce, "Kawo wuƙa ka ga aiki." Dariya ya ce, "Mu je," ya janyo ni. Sabarin tana tsaye sororo, ina tafiya ina girgiza mata jiki. Na ce, "Mu je, obin ya ɗauki ɗumi sai gashi kawai, ya kamata a sa min memory." Ni kaina dariya ne na ce, "Yau da Sabarin ta ji kiɗa kuwa iri-iri." Yau Nawwar ba bacci sai kiɗa kawai. Na juyo na zuba mata gwalo na ce, "Waƙar sangaya za mu kamo." Dariya ta kama Nawwar ya ce, "Wai duk ɗin nawa ne memory ɗinki?" Na ce, "E mana, a saka shi cikin selula sai kiɗa." Da Sabarin ta sha kiɗa iri-iri, sai dai ta toshe kunnenta, yo ango ya ji gashi a obin. Nawwar ya dinga dariya, iskancin nan na Rabi'a ya ishe shi. Sati na biyu su Sera suka zo min yini, na ji daɗi mun tsula tsiya a gidan. Da guzurin magungunansu na mata, washe gari kuma Baffa ya dawo gida. Ko hutawa bai yi ba, Papa ya je masa da zancen auren Nawwar. Barazana ya dinga yi yana faɗa ya ce, "Zan sa Nawwar ya sake ta dole." Haka muke zaune rayuwa tana tafiya, sai dai na yi girki na gyara gida, Sabarin da Nawwar su ci su ƙoshi. Tun sau ɗaya da ya taɓa romancing ɗina washe garin kai bai sake ba, ni ma ban sake ba. Muna zaman mu a haka, na matsi ya sake ni na tafi tunda har na kwashe satuttuka a gidan Nawwar na gama gajiya da gidan. Baya zama sosai, ya koma aiki sosai. Ina shirin damunsa akan ya sake ni. Ya dawo bayan ya ci abinci, ɗakinsa na bishi har ya yi shirin bacci zai kwanta. Na shiga fuskata ba walwala, yana kwance a saman gadonsa. Kawai na tsaya a kansa na turo baki kuma na kasa magana. Kallo na ya ga na ƙi kallonsa, kawai na tsira wa bango ido. Dariya na bashi ya murmusa ya ɗago ya sake kallo na, na sake cuna baki gaba. Hannunsa ya miƙa saman durowa ta jikin gadonsa ya ɗauko wasu takardu tare da miƙo min su. Na yi banza da shi ban ko karɓa ba. Ya ce, "Riƙe cikewa zaki, fom ne na biya miki aikin haji." Zabura ne na juyo da sauri na washe baki na ce, "Allah?" Ya ce, "Zan miki ƙarya ne?" Ihun murna na saki tare da dire tsalle na dire a kan ƙafafuna na ce, "Na fasa tambayar sakin, kar ka sake ni kaji, na fasa barin gidan, ina nan tare da kai, ko wata rana na ce ka sake ni ka kwaɗa min mari biyar ka ci min mutunci.
Ko ka faɗa min baƙar magana, ka ce ‘'yar tsintuwa, ‘'yar kwararo. Dariya ya ce, ba ruwana, bare ki ce na ci. Takardun na karɓa na kalla na ce, Allah sarki, ashe kana sane da ni. Takardun na ajiye da sauri na ce, me kake so faɗa min, menene zan yi? Ya ce ba na son komai. Na nuna gabana da hannuna na ce, don baka sani ba ne kake gudun obin ɗina. A tsaftace yake, kana cutar da kanka baka sani ba. Ya ce in dai wankewa ne da ruwa dama a tsaftace yake mana. Zancen na share na haura saman bed ɗin da sauri ya ɗauki filo yana dariya ya rufe fuskarsa. Filo ɗin na fusge ya sa hannaye tare da kare fuskarsa. Ni kuwa ina kiss nake masa har na riƙe hannayensa biyu. Ai kuwa ya mai da labbansa ciki ya danne sai haɓar kawai. Na ce au haka ne, shi kenan. Hannayensa da na riƙe da hannayena na ɗora saman manyan bobs ɗina na ce ai akwai wani idan ka ƙi kiss. Ido ya buɗe ya kalle ni muka haɗa ido na ce ka san mu fa in dai rashin kunya ce to a cikinta muka ginu. Gwara ma ka taɓa. Ya ce sakar min hannu. A zuciyarsa yana cewa Allah ya sa kar ta saki hannun, wallahi daɗi ne da ita. Ko hannunta na riƙe kamar zan zauce haka nake ji. Ai kuwa sakin hannun nai na tashi na kwashi takardun na ce na iya rubutun Hausa da karantawa. Turanci ma ina iya rubuta wani. Idan na karanta ba zan iya cikewa ba sai dai na faɗa maka ka cike. Ya ce shi yasa na ce na sa ki a school kinƙi. Na ce ni fa Allah ba zan iya karatun boko ba yanzu. Babu karatun da zan yi. Zan dai iya yarda idan ka kawo min malamin Turanci ya koya min karatun Turanci da rubutu. Shi kenan kawai. Dama kuma kaga ina tsintar wani kuma na iya pidgin ba laifi. Ya ce to shi kenan. Tashi yana tambaya ta abubuwa yana cikewa har ya gama. Sannan ya ce saura passport. Gobe ki shirya a ƙarfe 8 da wuri za mu fita a miki. Na ce to Allah ya kai mu, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Ya ce addu'a za ki yi wa kanki sosai, shi yasa tare za mu tafi. Na san akan abin da nake so ki yi addu'ar, idan ke kaɗai ce ba yi za ki ba. Na ce faɗa min wallahi zan yi, na san akan abin da me kake so na yi addu'a. Kawai Allah ya shirya ni na daina zancen karuwanci na yi zaman aure na. Na dawo mace natsatsiya. Ya ce eh, abin da ke damunki Allah ya yaye miki ko? Na ce amin, ai har abin da nake ji a zuciyata dan ba za ku sani ba ni ina ji. Ya ce kafaɗa ta dai kafaɗarki. To na furta ina murna. Washe gari kuwa na shirya cikin abaya mai kyau blue, na ci takalmi da jakata masu tsada. Shi ma ya zuba kyau cikin ƙananan kayansa. Muka fita tare, uwar bacci tana ta fama, ya kai ni aka yi min international passport. Daga nan na ce ka kai ni wajen su Sera, idan ka tashi daga ofis sai ka biyo ka ɗauke ni. Ya ce na kai ki dai ina tsaye ku gaisa mu wuce, idan kun matsi da hirar su zo gida wajen ki. Na ce to shi kenan kai na hakan. Har can ya kai ni yana fakin na fito a mota da Santana ɗan Daudu na ci karo ya riƙe baki tare da furta wow miracle, kin ganki kuwa yanda kika koma sai ka ce daga inji aka fito da ke. Gaskiya auren nan ya karɓe ki, ni ma da zan samu wanda zai aure ni haka yar iska ta ai da na ji daɗi. Dariya ne na ce Santana kenan. Wise ce ta fito sanye da guntun wando da riga, hannunta sigari ce take sha. Tana gani na ta saki ihu murna sai ga mata suna fitowa. Star ce ta ƙaraso daga ita sai vest boom shot ta faɗa jikina tana cewa shegiya kin ganki kuwa wallahi kin yi ƙiba kin yi kyau. Kin ga ɗuwawunki kuwa yanda suka sake komawa. Salalan tana fitowa ita ma ta shafa fuskata ta ce ka ji laushi o karuwanci ya taimaki yar uwa. Dariya ne sai ga Mandula tana gani na ta fara rawa suna ta zuwa muna gaisawa. Na ce sauri nake amma zan samu tam na dawo. Suka ce ai ko baki zo ba za ki gan mu. Na ce good. Muka ɗan yi hira sama-sama sai taɓa jikina suke wai na ƙara kyau. Damu na yi da hon dole na musu sallama muka tafi. Muna hanya ya ce sai wani taɓa ki suke sai ka ce ‘yar lesbian. Yana jan tsaki na ce sai gidan mami. Da ke maminsa ce ba musu sai ga mu a wani katafaren gida, gari guda gida ne na ubansu muka shiga. Fakin yayi sannan muka fito muka jera zuwa fat ɗin mami direct gaskiya ba ƙarya. Falon muka shiga da sallama, mami tana falon da yaranta kaf suna hira suna kallo. Ganinmu da Nawwar mami ta washe baki tana jin daɗi ta ce sannunku da zuwa. Durƙusawa ne tare da gaishe ta, ƙannan Nawwar sai kallo na suke har suka gaishe ni suka gaida Nawwar. Sannan muka zauna. Mami ta sa aka kawo mana kayan ci iri-iri, mun daɗe kafin mu yi musu sallama muka tafi.
Ko wajen su Iya Mami ba mu leƙa ba, ya ce ba za mu je ba saboda maganganu marasa daɗi. Gida muka nufa kawai, ai muna fitowa sai ga Iya Mami ta shigo daga waje, alamar unguwa ta je. Kallo na tai ta ce, "Ke hala ke ce amaryar?" Tana yatsa na fuska. Na ce, "E." Ke farin naki ma kamar ba na Allah ba. Sai ka ce jikin kazar da aka fige kalar ƙyanƙyami, amma a haka a kanki ake gallazawa 'yar dangi, 'yar asali da ba 'yar tsintuwa ba. Murmushi ne na ce, tun da na yi wa ogan, ai dama ba na buƙatar yabawar wani 'yar tsohuwa. Kuma kowa ya ganni wallahi ya san gaskiya ba farin kanti ba ne, kuma har abada Sabarin ba za ta kama ƙafata ba, kuma sai dai hassadan mutum ta ci shi kowane ne, billahi lazi. Iya Mami baki ta riƙe ta ce, "Ke Allah daga kawo ki wato dangi ma ba za ki mutunta su ba." Da sauri na ba ta amsa da e, duk wanda ya dagula min rai sai na dagula masa nasa. Bare ke da ba ku ja girmanku da mutuncinku ba. Kun ishe ni wallahi, ki kiyaye ni. Iya wata rana sai na sa an miki faɗe wallahi, ki kiyaye ni, kin ci darajar Nawwar, amma ba a shiga gonarmu. Don ubanki ki sa a yi min faɗan. Ban taɓa jin ‘yar iska irin ki ba. Tsofai tsofai da ni za ki ce za ki sa a min faɗe. Sai ta fashe da kuka tana salati ta yi ciki. Nawwar farin ciki ya yi, shi kansa Iya Mami ta ishe shi a rayuwa. Bayan mun dawo gida, Sabarin ya nema, an ci sa'a ba ta yi baccin ba. Ba ta da kuɗi, kayan maye sun ƙare. Nawwar ya same ta tana gyara faɗinta ya ce, "Zan biya miki Makka aikin haji ko umara." Ta ce, "A'a, ni kuɗin nake so, zan siyi abu mai muhimmanci, na gaji da zuwa Makka." Bai kawo komai ba ya ce, "Zan tura miki kuɗin aikin haji." Ya juya ya fita. Yana fita ta hau tsalle da murna, nan take ta kira Jamsi ta ce, "Kuɗi sun samu, ki sa mana ranar zuwa ƙauye karɓo maganin." Ta ce, "To an gama, ki shirya next week mu tafi." Ta ce, "To an gama, ya batun fara kasuwancin naki?" Sabarin ta ce, "Zan fara mana, ki haɗa ni da wanda zan sara a wajensu, ina son kayan maye, kin san yanzu cinikinsu ake, matan aure ma sha suke a ɓoye." Jamsi tana dariya ta ce, "Ba ki da matsala." A ranta ta ce, in dai wajen boka ne na gama haɗa baki da shi, za a iya kama ki a abin da zai baki. Idan na kore ta sai na kori karuwar, karuwar ta fi min wahalar kora. Ƙawaye, a daina yarda da ƙawaye wajen abubuwa, musamman harkar malamai da za a iya haɗa baki a dinga damfarar ki kuɗi ko wani abu. Ni kuwa Nawwar ke koya min aikin haji da za mu je yadda ake komai, duk da cewa tare za mu, amma duk wani hukunce-hukunce sai da ya sanar da ni na riƙe komai. A international za mu je ba a hukumar alhazai ba, shi yasa komai aka gama mana shaf-shaf cikin sati ɗaya. Ana gobe za mu tafi, duk wani shiri mun yi, ga Sireline, Star da Wise, mazaje sun biya musu suma, dama yanzu mata sai a yi baɗala kawai don a biya musu Makka, a je a yi fix a yi ƙarya, aikin kenan duk wasu saboda a yi ƙarya ake zuwa ko ta hanyar haramci ne, kamar yadda su Sireline suka ba da kansu aka biya musu aikin haji. Sera alhajin da ya ce ta bashi ne shi ya biya mata, ta ƙi ce masa na yi aure. Ta ce sai ta dawo za ta haɗa shi da ni bayan ta san ƙarya ne. Su sun riga mu tafiya ma, kafin mu tafi Nawwar ya siya min sabuwar iPhone mai shegen tsada. Ita ma Sabarin ya tura mata kuɗin. Ranar kuma ta ce za ta je wajen ƙanwar mamanta, bai hana ta ba, ta ce yini za ta yi, ya ce a dawo lafiya. Dama idan za ki fita ai ba faɗa min kike ba. Ita dai tafiyar ta tai suka haɗu da Jamsi, ashe ƙauyen ma a nan Anambra yake wajen wani matsafi, in suka maka aiki kamar yankan wuƙa saboda tsafi ne. Suna zuwa wajen wani jan bedishin ne an zagaye wajen da shi. Ko ina wasu ƙaho ne, mutumin jikinsa ɗaure da jan yadi a jikinsa. Yana zaune suka shiga. Bayan sun zauna da Turanci ya ce, "Me ke tafi da ku?" Sabarin da Turanci ta ce, "Kishiyata ce ta dame ni a gidan mijina. Ta sa mijina ya tsane ni gaba ɗaya, ta ita yake ban da ni. A baya ba na son sa aka mana aure, amma yanzu ina son sa." Matsafin ya ɗaga kai sama sai da ya ɗauki wasu mintuna sannan ya kalle su ya ce, "Me kike so a yi mata?" "Kawai a sa ya sake ta, saki uku, ya mata dukan tsiya shine kawai buƙatata." Arnan ya yi dariya ya ɗauko wani ƙullin magani ɗan kaɗan ya ce, "Gashi." Ta karɓa ya ce, "Ki yi masa abinci, ki juye masa shi du a abinci, idan ya ci za ki ga aiki." Farin ciki ya kama Sabarin ta ce, "Kuɗinka nawa ne?" Ya ce, 200,000. Nan take ta zaro a jaka ta bashi. Tana godiya suka tafi. Jamsi ta ce matsala ta ƙare shi kenan, suna murna.
Suna tafiya bokan ya tura wa Jamsi 50,000 ta akawun, dama ta ce ga abin da zai karɓa idan sun zo, sannan zai bata kasonta. Shi ne ya bata nata kason cikin kuɗin Sabarin. Sai dare ƙarfe 9 suka dawo, lokacin ma ni na yi bacci a ɗakina. Nawwar kuwa yana shirin kwanciya shi ma saboda jirginmu da asuba zai tashi. Tun ƙarfe 4:30 na asuba na tashi, tuni na yi wanka da burot, na shirya cikin sabuwar abaya baƙa mai adon silba, na yi rolling kamar wata balarabiya. Na fito bayan na yi sallar asuba, na fito ɗauke da 'yar jakata rataye a kafaɗata. Takalmi da jakata silba, kayanmu kuwa da muka iba kala biyu ne rak, ya ce ma siya a can, cikin jakarsa na zuba mana. Ina fitowa falo ya fito shi ma. Fresh milk da Lipton na ɗan tafasa, shi kuma ya shiga sanar da Sabarin. Sabarin saboda tana shirin sa masa magani a abinci, ko baccin kirki kasa yi ta yi. Yana shigowa tashi ɗaya ya ce Sabarin ta miƙe zaune zumbur. Shi kansa ya yi mamaki, ya ce za mu tafi aikin haji, an jima kaɗan jirginmu zai tashi. Gaban Sabarin ya faɗi ta ce, amma ya baka faɗa min ba tuntuni, sai da za ku tafi, ni dai kawai ka ɗauke ni banza wofi a wajenka. Allah ya isa cutata da kake yi a gidan nan. Ta fashe da kuka, saboda kayi amarya shine kake wulaƙanta ni. Tsaki ya ja ya juya zai fice, ta riƙe rigarsa tamau, wallahi baka isa ba, na gaji da wulaƙancin da kake mun a gidan nan. Rigarsa ya fusge, ta sake fusga ta riƙe, yana juyowa ya ɗauke ta da mari. Wanda ba shiri ta sake shi ya juya ya fita abinsa. Yana masifa a zaune ya ganni ina shan tea ɗina na fresh milk da bread da ragowar naman jiya. Ina jin su suna faɗa da Sabarin, ban nuna na ji ba ma, na ce za ka sha? Wanda nake sha ya ɗauke tare da shanyewa, ya ce ashe da daɗi. Ragowar na tsiyayo na ciko masa kwaf na haɗa masa da shuga, ni ma na sake haɗa ragowar da ya rage, muka zauna muka ci muka ƙoshi tare da kuskure bakinmu. Na ɗauko cingam Orbit na bashi biyu, ni ma na tauna biyu na mai da sauran jaka. Ya ce mu je, saura 15 minutes a fara screening. Direba ne ya kai mu airport, har an kusa gama screening muka bi layi aka mana, sai jirgi. Seat ɗinmu ɗaya, ina gefensa, sai selfie nake mana da videos. Kaina na shiga ɗauka ina bidiyo, na ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauke mu lafiya, Allah ya sa mu yi hajji mabaruk. Dariya ya ce ba sabon ba, duk kin dame mu. Pics da bidiyo na zaɓa masu kyau na maka a WhatsApp, na yi status har da sauran social media ɗina na saka. Waye suna can su tuni, kullum ina ganin nasu a Madina kamar mutanen kirki. Ai suna ganin status ɗina suka ce mayyar aure, ga ta ga mijinta tare suka taho babu shanawa, kullum ya manne mata kai masifa. Sira ta ce ai Rabi tana ganin ta kanta da aure, tana shan wahalar auren nan. Zan dakata a nan a shirinmu na yanzu, sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai, wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa nake karanta muku, mu haɗa shirinmu na gaba.